Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya san gobe? Babi na 13. A babin da ya gabata mun tsaya ne a daidai wurin da ganin yadda ya ƙi sakin jiki da ita ya sa ta dinga masa wasu abubuwa wanda suka sa ala dole ya ajiye numfashinsa abinka da dama wanda yake cikin wani hali nan ya bada kai bori ya hau aka tuna da tsohuwar zuma don Salima dama idanunta a buɗe yake ta wannan ɓangaren. To haka shi ma Aliyu yake. Dalilin da ya sa Salimar ma ta kasa auren kowa kenan, ta yi ta naci har sai da ta dawo gidansa. Cikin kwanakin amarci kawai ake ta ɓallewa a gidan. Salima wayayyiyar gaske ce, ko da wani lokaci tana manne da AS Maitama. Samira kuma ta kasa tsaida hankalinta guda, yi wa Salima ita da Aliyu tana yi wa Salima ita da Aliyu laɓe kuma ya zama mata jiki kamar ibada. Mintuna kaɗan sai ka hango ta tana ta Safa da Marwa tsakanin sashenta da na Aliyu. Fadila baiwar Allah lissafinta ya fi ga kwanakin da za ta soma shiga ofis da kuma ranar da za ta samu da za ta zama ita ce ranar girki a gare ta. Kwana 3 kenan da tarewar Salima, Fadila ta soma zuwa aikinta da ya kama ranar Laraba. Shigar ta yi ta Hausawa atamfa ce, ɗinkin riga da zani wanda ta yi wadatattu ya yi ta yi lulluɓi har kanta cikin yalwataccen mayafi. Komai nata cikin kamala yake da natsuwa, hakan nan halittarta take kamar wata babbar mace duk da shekarun nata ƙanana ne. Ta buɗe sabuwar motar ta fara gal wadda bata taɓa shigar ta ba sai yau. Ta zauna a seat ɗin zaman direba, ta kunna ta, ta wana ta sosai, sannan ta sauke hannuwanta daga kan key ɗin, ta haɗa tafukanta ta soma addu'a. Da ta gama tana shirin tasar motar ta tuna da handbag ɗinta da ta manto kan gadonta. Da sauri ta nufi motar, ta rufe motar ta koma ciki. A hanyar dawowa ne suka yi kicibis da shi, kasancewar ta gefensa ne za ta wuce ɗin sai ta yi tsammanin bai ganta ba, don haka ta ɗauki kanta cikin sauri ta wuce don ta kusa makara. Ta ajiye jakar a seat ɗin baya, ta sa hannu za ta kunna motar, ta ji an janye hannun gami da zare key ɗin. Ta ɗaga kai ta bi shi da kallo, bai ko kalle ta ba. Ya zagayo seat ɗin mai zaman banza da ke kusa da ita ya zauna sosai, sannan ya maida ƙofar ya rufe ta. Ɗan sunkuya da kanta ta yi ya ɗan kalle ta sannan ya basar don ya lura kamar al'adar ce hakan. Ya taɓe baki cikin muryar nan tasa ta isassun maza mai cike da izza ya soma ce mata, ko banza a ƙarƙashin mulki da iko na yake, saboda haka you must obey my statute and order if kina son aikin ki. Ya ɗan gyara ya kuma tsuke fuskarsa, da yawancin lokuta haka fuskarsa take. Ya ɗage kafaɗunsa sannan ya ce, "I don't know why aka wani tsiri yin aiki bayan ban gaza komai a gidan nan ba." Ya ɗan sha ƙamshi sannan ya ɗora da maganar da yake, ya zama dole kan ki yi shiga ta kamala idan kin tashi fita, sannan ban lamunce da yawace yawace. Abu na gaba, kada ki kuskura na ganki da namba ɗin wani ƙato a waya ko receiving calls ba. And the last one kuma, mafi girma wanda zai iya causing losing ɗin aikinki a mu'amala da maza, kada ki ɗauki damar da na baki na fita aiki lasisi ne da na baki da zaki dinga ganin kina da right na yin duk abin da kika ga dama. Take note. Yana ƙoƙarin ficewa ta ce, "Insha Allahu zan kiyaye." Duk da ranta a ɓace yake da irin dokokin da yake kafa mata da ita a karan kanta ai ta san ya kamata. Bai ce komai ba ya cilla mata key ɗin ya ja ƙofar ya fice ya tafi abinsa. Ta miƙa hannunta ta rufo ƙofar sannan ta bi bayansa da kallo yanayin yadda yake taku kamar zai bar zaɓar masa inda zai taka ake. Ranta babu daɗi ta ja motar ta fice a gidan. Yanayin motar yana daɗin tuƙi, hakan ya taimaka mata wajen dawo mata da walwalarta. A hankali temper ɗinta take sauka sai ta ɗora da faɗin "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin" cikin zuciyarta. Da haka har ta ƙarasa gidan Rediyon Freedom, can ta tafi da tafi sha'awa, amma duk da haka akwai wasu private ayyukan da za ta dinga yi da Express Radio ɗin. Yanayin yadda ta samu karɓuwa ya sake sa mata interest akan aikin sosai. Su biyu ne kawai a ofis ɗin, ita da wata Fauziya, kusan za a yi sa'a da Fadila, amma ita na ɗan tana da yarinya ɗaya shekarunta 3 da soma aiki da tashar sosai. Fadila ta ji daɗin samun Fa'iza da ta yi wayayyiya mai farar-farar don son jama'a, duk da ita miskila ce. Wuni ranar ta yi shi ne tare da managing director da wasu ma'aikatan, tana arranging ɗin ayyukanta, ciki har da tsara sabbin shirin da suka ƙirƙiro wadda za a fara gabatar da shi a.
Sabuwar shekara, wanda ita ce mai gabatar da shirin da taimakon ƙawar tata, ta sake fuskantar yadda abubuwan suke, duk da dama ta san da wasu lokacin attachment ɗinta. Wani kwana 2 ta yi tana share komai, ta mai da kanta busy sosai, ta hana kanta sukuni. Hakan ya sa bata da wani lokaci na tunani. Da ta koma gida ta yi wanka, ta yi sallah, sai ta samar wa kanta abinci simple ta ci, sai kwanciya. Idan da wuri ta dawo kuma takan yi karatun Alƙur'ani, tunda dama ta jima da kammala haddarta. Tun lokacin da ta yi kandi, idan ta gama ta ga tana da wani lokacin, sai ta ɗauki wani aikin da zai taimake ta a ofis. Ta yi amfani da laptop ɗinta ta yi research na wasu abubuwa masu muhimmanci. A rana ta uku ne da ta ga komai ya kammala, ta nemi hutu na kwana 2. Ba wani matsala suka bata, tunda dama ba ta soma gabatar da ayyukan ba. Cikin shirye-shiryen dai take. Ta yi hakan ne don a lissafin ta ya bata yau ita ce za ta karɓi girki, kuma dama tuni ta shirya wa zuwan ranar. Da wuri ta koma gida, ruwa ruwa kawai ta kwasa ta watsa, ta zura dogon riga har ƙasa mai hannu shimbir ruwan hoda ta saka, ta taje dogon gashin, ta ɗaure shi da ribbon, shi ma ruwan hoda ne. Farin hijabi ta saka wanda iyakacin ƙirjinta kawai ya rufe. Ta wuce locker ɗinta, ta lalubi inda ta adana makullin da ba ta amfani da su, ta ɗebe su gaba ɗaya, ta zura slippers ɗin nata, ta fara fita a falon. Ta soma tsayawa, ta buɗe firij, ta ɗauki lemu exotic na pineapple da yayi sanyi sosai ta sha, ta maida sauran, ta rufe sashen nata. Kai tsaye sashen Aliyu ta nufa, gabanta na ɗan faɗuwa kaɗan kaɗan har ta isa ƙofar. Addu'a fal bakinta ta ke sanya makullin ɗaya bayan ɗaya take gwada su har ta dace da na farkon da na ƙofar. Ta tura babban ƙofar ta shiga. Yanayin AC ne da haɗaɗɗen turaren Aliyu ne ya mata maraba. Ta ɗan lumshe ido kaɗan sannan ta ware sosai kamar mai neman wani abu. A hankali take bin kowane sashi na falon da kallo. Tabbas yana buƙatar gyara, ba ta shakkar cewa har bedroom ɗinsa ma na buƙatar a kintsa shi. Ba tare da ta tsaya wani dogon nazari ba, ta ɗauko dustbin da ke falon ta ajiye a tsakiyar falon, ta zare ɗan hijab nata ta jefar da shi kan kujera, ta fara tattare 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 leda, gwangwani da duk wani abu da ya zama datti ne tana jefawa cikin kwanon don shara. Tana tsaka da aiki ne ta ji ana taɓa ƙofar alamar an shigo. A tsorace ta ɗago tana tsammanin Aliyu ne, sai dai kuma maimakon haka sai ta ga ashe Salima ce ta yi tsaye a bayan tana ƙare mata kallo. Farida ta tsani yadda matar mai ke mata nacin kallo haka. Dama ita tun da can ta tsani mutum mai azabar kallo, to haka Salima ke mata a duk sanda hanya za ta haɗa su. Abin da ita Fadila ba ta sani ba shine kishi tab cike da zuciyar Salima, don so ta yi ta same su gaba ɗaya babu mamora, kamar yadda ta ga Samira ba ta da ƙira sam, sai dai an ce gwano bai jin warin jikinsa ne. Ita ɗin ma ta yi dogon nazari da tsinkaya da ta fahimci yadda ta ƙira take. Irin matan nan ne masu azabar tsawo da sirantaka, sai wani azababben fari da take da shi irin mai gauɗin nan. To duk da babu laifi ta fi Samira, amma ko kusa bata kamo ƙafar Fadila ba. Tsawonta da azabar sirantakan su suka sa ta take a miƙe kamar number one da wani shape ba wani shape sai tsabar iya yi da kyauƙi. Ta kau da kai daga kallon Fadila, ta taɓe baki sannan ta ce, "Oh, na yi tsammanin mai gidan ne ya dawo da na ga gun a buɗe." A taƙaice Fadila ta amsa mata a'a, ta ci gaba da aikinta. Sai kawai Salima ta buɗe firij, ta ɗauki Maltina haɗi da kunna TV, ta nemi gu ta hakimce. Sai dai ta gano da abin da ya sa ta zauna haka a gun banda bin ƙwaƙƙwafi ta ga me take. Hakan ya sa ta sake ta buɗe bedroom ɗinta ta shige tare da rufe ƙofar da makulli ta ciki. Salima ta bi ƙofar da kallo cikin takaici don ba haka ta so ba. Nan ta zauna tana ci gaba da shan Maltinan, tana dakon fitowar Fadila wanda bata san ma tana jiran ta ba. Ta ƙarewa shi ma bedroom ɗin kallo sannan cikin nutsuwa nan tata ta fara tattare shi ma, tana kintsa komai a muhallinsa. Tana yi tana mamakin kamar ba su wasu mata da ke kwana a ɗakin. Komai a yamutse, towel ne, durowa ne, towel ne, underwears ɗinsa, kum ne, mayuka, turaruka ne, kai tarkace dai wadda da alama a safiyar yau kafin ya fita ya yi amfani da su warwatse bisa gadon bedsheet ɗin kansa, duk da babu datti amma ya yamutse. Kowanne abu ta mai da shi inda ya kamata. Cikin ƙanƙanin lokaci ɗakin ya fes, komai ya dawo cikin hayyacinsa. Ta kunna kaskon turaren wuta da zuba irin turaren wutan da take amfani da shi a ɓangaren ta, sannan ta wuce toilet. Toilet ne ƙaton gaske wanda ya kai girman ciki da falo na mata da yawa, yana ɗauke da duk wani kayan amfani toilet na zamani. Cikin lokaci ƙanƙani shi ma ya ɗau haske. Komai na cikinsa fari ne, sai da ya dawo daidai tamkar ka zuba abinci a ƙasa ka ci. Sai da komai ya mata yadda take so ya wadatu da sanyin ƙamshi sannan ta buɗe ƙofar ta koma falo don ta ƙarasa aikin. Salima ta bar falon, sai dai ga gwangwanin nan da ta sha Maltina, cups da garin.
Da ƙarin ledojin kek da na wasu tarkacen ciye-ciyen nata watse a gurin da ta tashi. Baki ta taɓe cikin ranta tana cewa Allah ya sauwaƙe, an san yadda za a mata za a gyara, amma ba a san yadda za a gyara ɗakin mai gida ba, sai ka ce ba mata ba. Tana wannan zancen zuciya tana kammala falon, duk da girmansa kuwa har kicin bata bar shi a baya ba, sai da ta gyara shi. Haba, dukkan abu ai yana buƙatar gyara, in ji Farida tana riƙe da ƙugunta. Bayan ta gama aikin ta ƙarewa ɓangaren kallo yadda ya koma tamkar ba shi ba. Aiki ya ja mata lokaci sosai kuma ya gajiyar da ita. Tana komawa ɓangaren ta, nan ma dai bata zauna ba. Kicin ta shiga ta kama harhaɗa tana tunanin me za ta girka wa Aliyu wanda za ta iya kammala shi kafin kiran sallar magariba. Ganin gashi 4 ta yi har da rabi, abu mafi muhimmanci ma bata san choice ɗin Aliyu ba, sai ta yanke a ranta bari ta fara gwada shi da tuwo ta gani, in ta fuskanci wasu mazan ba sa son shi. In ya so idan ya yi masa shi kenan an wuce gurin. Tuwon shinkafa ta ɗaura, miyar ɗanyen kuɓewa wadda ta gargaza naman kaza zalla, tsokar kaza, sannan ta sa tantakwashi ya wadata a ciki. Misalin ƙarfe 6 komai ya kammala, ta soma mulmula tuwon da ya yi fari sol cikin farin leda, ya tuƙu sosai, ta haɗa cikinsa. Sabbin warmers masu kyawun tsari ta ɗauko ta jera shi a ciki, ta kama ta gyara ko'ina kamar ba ita ba ya aiki a kicin ɗin ba. Ganin tana da ragowar lokaci ya sa ta ta ɗora farfesun ɗanyen kifi ragon ruwa. Maimakon zaman jiran dawowarsa sai ta haɗa zoɓo wanda ta markaɗa a wadatacciyar abarba ta zuba a ciki, ta haɗa da citta da kanumfari ta dafa shi ma ta zuba su a mazubi, ta wanke tukwanenta cikin azama ta shiga toilet ta silla wanka. A bakin madubi ta yada zango ta fara shafe-shafe loko da saƙo na jikinta da turare, dama ta saba da yin haka. Kwalliya irin ta zamani mai tsari ta shirya wa fuskar ta, bata cika ta da jagwalgwalo ba, ta taje gashinta mai tsawo da sulɓi, ta ɗaure shi da ribbon. Ja Swiss lace ta saka orange mai ado, ja riga da siket ɗinkin rafa wanda ya yi masifar fito da shape ɗinta. Ta ɓata lokaci tana zaune tana ɗauri a kanta ya zauna gwanin sha'awa. Fashion ta saka na dutse na sarƙa da ɗan kunne, sannan ta cika hannunta da awarwaro irin na Indiya ja mai 24. Ya Ahmed ne ya taho musu da tsarabarsu sati 2 da suka wuce. Flat shoe ta saka orange a ta sake feshe jikinta da turaruka, sannan ta kalli kanta a madubi. Masha Allah ta faɗi ba tare da ta san ta faɗi ba, sai murmushi ya suɓuce mata. Ita kanta yau ta sake gaskata kyawun da ake faɗa tana da shi. Kiran sallar magariba da ta ji ya sa ta saurin fitowa, ta shiga kicin ta shirya kayan abincin, ta kulle sashen nata ta fito tana tunanin ƙila ma Aliyu har ya dawo. Ta cikin balkoni ɗinta ta isa sashen, ba alamun ya dawo, don haka ta sa key ɗinta ta buɗe. Tana shirin shiga ta jiyo alamun tsayuwar mota, ta waiwaya sai ta ga Samira ce ke shirin fitowa daga motar ta. Wani irin kallo Samira ta watso mata wanda Farida ta gaza gane me take nufi. Ɗauke kanta ta yi abinta ta shige don ba ita bace a gabanta, tana mamakin masifaffen yawo irin na Samira. Cikin ƙwarewa ta shirya tebul ɗin, sannan ta sauko cikin falon ta kunna tafkekiyar TV plasma ɗin da ke manne a bangon. Cikin sa'a kuwa malaminta ne ke karatu a Saudi Quran. Ta ɗan ƙaro volume matsakaici ya gama falon, ta koma gefe ta tada sallar ta cikin natsuwa. Bayan ta idar da ta koma ta zauna tana kallon yadda mahajjata ke ɗawafi. Mintuna 5 da zaman nata ta ji ana buɗe gate ɗinta. Jikinta ya bata Aliyu ne cikin windon, ta je ta ɗage labulen tana kallon sa har ya fito daga motar. Dukkan alamu da ke nuna ya gaji ga gajiya ga mutum sun bayyana a tare da shi, duk da ya gajin amma a nutsen shi yake, kyawunsa na nan, sai dai fara'a take ta sake yi wa fuskarsa ƙaura. Hirar da Fadila ke yi kenan ita da a zuciyarta. Nasiru ne ya kulle motar bayan ya fito, sannan ya miƙa masa kayayyakinsa da makullan cikin nutsuwa kamar koyaushe. Aliyu ya karɓa yana cewa, "Kada kowa ya jira ni gobe, ka sallame su don ba zan fito da wuri ba. Idan ka sallame su sai ku ci gaba da list ɗin sunan 'yan waɗanda suka karɓi kayan, amma a cire sunan Alhaji Hamza, wannan mun gama da shi." Nasiru ya ce, "Ok, insha Allahu." Ya juya yana shirin wucewa ya ce, "Allah ya tashe mu lafiya." "Amin," ya amsa masa. Burinsa ya isa gida ya yi wanka ya samu abin da zai ci ko da tea ne, don shi kam har yau cikin matan gidan babu wanda zai nuna ya ce girkinta ya masa, har gwara Salima yakan ƙoƙarta ya ci indomi ɗinta don kore yunwa. Ya yi mamakin ganin ƙofar tasa a buɗe, amma sai ya yi zaton ko Salima ce. Ba wani daɗi da ya ji, don a son ransa so ya yi ya zauna shi ɗaya ya samu hutu. Sai da ya Yana tura ƙofar wani daddaɗan ƙamshi ya daki hancinsa wanda ya tilasta shi lumshe ido, kasancewarsa ma'abocin son ƙamshi. Sai ya shiga tunanin inda ya taɓa jin ƙamshin amma ya kasa cankowa. Idonsa suka sauka a kanta, bata ankara ba da ya shigo ba ne ko tsoro ne ya hana ta motsi. Ya ɗan taɓe bakinsa, tunanin mai ya kawo ta kuma, ya ƙarasa shiga falon yana sallama. A natse ta ɗago tana amsawa. Ya ɗan zuba wa fuskar ta ido, zuciyarsa na son yaba wani abu amma ya rasa me shi. Ita kuwa gabanta ke faɗuwa cike da fargaba kada ya wulaƙanta ta yadda ya saba ganin yadda ya haɗa rai kamar ya ga kashi. Sai kuma ta ga ya ɗauke kansa, ya nemi kujera can gefe ya watsar da kayan hannunsa sannan ya zauna har bai san sadda ya ce washi ba. Ya sake lumshe ido yana ci gaba da sheƙar ƙamshin da ya ji ya yi masa har cikin zuciyarsa. Ya rasa kuma ta inda ya samu, don dai shi har ya bar falon bai ji ƙamshi ba sai yanzu da ya dawo.